Cewa wanda yake cewa yana zama da ita ne saboda iyayenta.
Wannan yana daga cikin lafzin kinaya, sha tambaye shi me ke nufi haka. Ma'ana yana ganin cewa ya gaji ta ya sake ta tana zaune ne don albarkacin iyaye, ko kuwa a'a ina aure ta ne soyayya ya kare amma mutunci iyaye ne ke ganta take zama aure ne. A tambaye shi, magana guda biyu ne, harshen dabo ne.
Na'am.
Inda ya ce gaskiya ya gaji da ita ne, dama tana zaune ya ce da ita ya sake ta, wannan magana daban ne, shi ta yi idda.
Mm. Mm. Na'am.
Amma yake cewa ina zaune soyayyan ya kare amma matansa ne, so amma ina ga mutunci iyayen shi yasa suke zama tare.
Mm.
Kaga aure na nan daram ba komai.
Mm. Mm.
Na fatan gane shi za tambaya saboda lafzi ne na kinaya.
Na'am.
Me ke nufi wannan magana?
Na'am.
A tambaye shi.
Na'am.
Amma kar ta yi hukunci cewa babu aure. Lala so tarawa ne.
Mm.
Ina sai nuna cewa don soyayya da biyayyan da suna zaman lafiya, ita ta riga ta zuba da su, saboda haka wani abu ke hange suke zamantakewa auren. A kaga bai sake ta ba kenan.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma ko kuwa ya ce ya sake ta bata da wani amfani, zaman gidan ma da ci da shan da yake mata saboda iyaye ne. A tambaye shi zai bayani.
Na'am.
Amma kar ta ɗauki doka hannunta ta ce wai ga inda aka yi.
Mm.
Shan tambaye shi.
Na'am. To Allah saka da alkhairi.